Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci, barkanmu da dawowa daga wuraren ayyuka da neman halas domin shirin buɗe baki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shine ƙarshen azumi ga dukkan wani musulmi. Yana daga cikin abu mai kyau da za mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da gaggauta buɗe baki. Ana idan lokaci ya yi kada ka shagaltu da wani abu, ka yi ƙoƙari ka buɗe baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba za su kasance gushi da alkhairi ba matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Su jinkirta sahur. Kamar yadda shi kuma sahur ana jinkirta shi sai lokaci wanda aka ga ya kusa saura kaɗan a ce za a yi kiran sallah sai mutum ya ajiye. Ba wai sai an yi kiran sallah ba. Kafin kiran sallah mutum sai ya ajiye buɗe baki, sahur ɗin shi. Amma buɗe baki kuma lokaci na shiga ana kiran sallah, sai mutum ya yi buɗe baki. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiyaye wannan sunna yana da muhimmanci kamar yadda manzon Allah ya ce ba za mu gushe da alkhairi ba matuƙan mun yi haka. Don haka kira ga 'yan uwa mata waɗanda suke a kicin lokacin buɗe baki, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ko dabino ne ki samu ki ci. Kada ki ce sai kin gama aiki, aiki ba kya jin yunwa, ki ta shagaltuwa da aiki. A bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan shine zai baki alkhairi, sai baki lada. Sannan yana daga cikin abun da nake so na jawo hankalin 'yan uwa musamman mata a kicin, abun da kuke yi na ibada, na aikin kicin ibada ce, kusanci zuwa ga Allah ne, shirya wa mai gida abinci, shirya wa yaran gida abinci. To wannan ku nemi ladan shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kuke kicin. Sannan ku haɗa da kuna aikin nan kuna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, kuna zikiri, kuna subhanallah, kuna tasbih, kuna hamdala, alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah. Mutum yayi lokacin da yake wannan aiki sai ya samu ladaddaki da suka haɗu wanda la'alla waɗanda maza waɗanda ba su yi irin wannan aiki ba za su same su ba. Kada mu manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sami buɗe baki, ya yi buɗe baki da abincin shi, to zai samu lada irin tashi. So ke ma 'yar uwa wadda kike kicin, za ki kawo mijinki, mai gidanki da yaran gida abinci, ki ƙudurta cewa kamar za ki buɗar da su baki ne. Don haka kina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya baki wani yanki na lada na azumin su ba tare da an tauye daga cikin ladaddakin su ba. Ƙudurta wannan niyya yana sa mutum ya ƙara samun ladaddaki masu yawa, domin ita ibada ihtisab ce, ma'ana kwaɗayin lada. Ka ji kana kwaɗayin lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya baka ita domin shi mai karimci ne. To don haka kada mu shagaltu mu ce mu aiki muke yi kawai ba za mu ambaci Allah ba, ambaci Allah. Sannan kada mu yi aikin nan muna masu mantawa da cewa ibada ce muke yi, za mu sha zafi, za mu ƙone, za mu yi kaza, ruwan zafi zai zube mana, duk wannan ibada ce. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta mana lada. Mu yi fatan wannan alkhairi da wannan lada da Allah subhanahu wa ta'ala zai bamu a cikin wannan wata. So don haka 'yan uwa mata, kada ku yarda a bakku a baya. A lokacin da kuke wannan aiki kuna ambaton Allah, sannan kuna neman ladan wannan aiki domin daɗaɗawa mai gida da daɗaɗawa waɗanda suka yi ibadan buɗe baki da za ku gabatar musu wannan abinci domin ku samu wannan lada daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So don haka yana da muhimmanci sosai sosai, shi ma mai gida lokacin da yake nema, lokacin da yake kawo wannan kuɗi ko wannan cefane, ya tuna cewa yana so ya daɗaɗawa, ya sa farin ciki ne ga zukatan waɗanda suke wannan ibada. Ya ji cewa yana so ya fattara, wato ya ciyar da waɗanda suka yi azumi ne, sai ya samu ƙarfin gwiwa, sai ya samu nishaɗi, sai ya samu sake hannun shi ya siyo duk abin da ya san ana buƙata domin a ji daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu cikin bayin shi nagartattu, ya sanya mu cikin waɗanda ya ‘yanta a cikin wannan Ramadan. Ya Allah, kada ka Ramadan ya fita face sai ka gafarta mana, ka gafarta wa musulmi gaba ɗaya, ka kankare musu zunubansu, ka ɗauke mana bala'o'a da tashin hankali da rashin zaman lafiya da ke cikin al'ummanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.